Stop, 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 stop.
Salma.
An saka sunana a cikin wayanda aka biya wa SSCE.
Garin yaya?
Wallahi Umma, wani Alhaji Saminu Baba ne ya biya duk wacce bata ci ba.
Eh to, ai wani shawara duk a bashi domin Ita kanta shekaran
Rike wannan. Rike wannan.
Yalla bai, mu ma muke ji tun da ba kawo mana abinci. Yalla bai. Yalla bai. Awa Allah yalla ko kace mu ta kace mu ne? Yalla bai. Mu ma muke ji. Yalla bai.
Yalla bai, da Allah da Allah ba taimaka min yalla bai. Yalla bai, ya taimaka min da Allah da Allah da Allah yalla bai.
Na gode.
Kana da buƙatar wani abu ne?
Kamar me fa?
Kamar sigari ko wiwi, ko kuma za ka sha wani abu wanda za ka je ya ka tafi duniyar sama, ka san zaman nan.
Ba wani abu da nake sha sai coffee.
Ka huta.
Yalla bai, yalla bai. Yalla bai, yalla bai, da Allah da
Yalla bai, ko suka ce mu ta kace mu ne ba yalla bai, mun ga zaman nan fa. So kace mu gudu ne ko suka ce mu ta kace yalla bai.
Naman kaza bai dace da kai ba. Cinye kaza ta yi maka kaɗan, ranka daɗe. Madu. Manya irin ku, kun fi ƙarfin ku ci naman kaza. Ga abin da ya dace da kai nan.
What? This is ridiculous. Kwaɗo? Wallahi ba zan ci ba.
Wallahi sai ka ci. Makare mu shi. A ji wannan kwaɗo. Makare mu shi ne.
Wallahi ba zan ci ba. Ba zan ci kwaɗo ba. Wallahi ba zan ci ba.
Wallahi sai ka ci. Kai. Buɗe bakinsa.
This is disgusting.
Buɗe bakinsa.
Ba na son kwaɗo, ba na so.
A'a, a'a, ka fara ko?
To samun shi ana. Zuba mu. Yan saboda Allah ba za ka rinka tausayawa kanka ba. Shin a ce ba ka da wani aiki da za ka yi daga kai committing suicide sai kawai ka ce za ka ɗauko drugs ka rinka sha? So kake ka zama ɗan ƙwaya ne?
Look, waɗannan drugs ɗin maganin bacci ne. Ba na iya bacci, mafarke-mafarke nake ta yi.
To ba dole ka rinka mafarke mafarke ba kana shan irin waɗannan magungunan? Maganin bacci fa kake sha, dole ka rinka mafarkai.
Wato, da girmana da mutuncina, wallahi babu wani ɗan iska da zai ɗauke ni ya kai ni gidan kurkuku ya haɗa ni da wasu 'yan iska, wallahi ba zai yi ba.
Dan Allah dan Annabi kai magana a hankali. Ka san dare ne, za ka iya tashin yaran nan fa daga bacci.
Na san kin yi zaman bakin teku ko? Lokacin kina budurwa ko?
Haka ne, amma me yasa ka tambaye ni?
Kin taɓa cin kwaɗo?
Kwaɗo kuma? Me zai haɗa ni da cin kwaɗo? Ni tun da nake ciye-ciye na a duniya, ni ban taɓa ma a cin wani kwaɗo ba.
Kwaɗon ma ɗanye ba gasasshe ba. Wai ni bawa mai kada ni.
Kaga, ina ga kaman ya kamata ka koma bacci saboda wa'annan magungunan da kake sha wallahi sun fara taɓa maka ƙwaƙwalwa.
Ke na san abin da yake damun ki, ba abin da ya samu ƙwaƙwalwata. Na gaya miki mafarki na yi. Na ga wannan yaron banzan a ciki.
Wani yaron kenan?
Sambo mana.
A'a. To menene din kai mafarki da shi?
Wato akwai matsala Hajiya. Dole ne mu san matakin da za mu ɗauka. Mu dakatar da Samban nan daga ba da shaidar da yake so ya bayar a kotu. Don wallahi in aka bar shi zai iya mai da hannun agogo baya. Ni kuma wallahi babu wani ɗan iskan da zai ɗauke ni ya kai ni gidan kurkuku a yanzu da darajata, wallahi sai dai ya ɗauke ni gawa.
Me ya kawo maganin kurkuku? Kuma me ya kawo maganin mutuwa ana zaune kalau?
It is in my dream, Hajiya. Mafarki ne.
Kaga, mafarki fa ba gaskiya ba ne, Your Excellency. Ka kwantar da hankalinka kawai.
Wani lokacin ba.
Safara'u! Safara'u, zo ki ƙaro min ruwan nan.
Anti, ai sai dan ebo miki wanda zaki ƙarasa wanke bakinki da shi, amma ruwa ka babu a gidan nan.
A garin yaya?
Ai mun girki da shi jiya kuma ruwan ya ƙare. Kin san matsalar wutan nan ne ya jawo haka.
Je ki ƙaro min in ƙarasa sai mu je mu ebo ruwa.
Kin ga layi kuwa?
Duk da haka ne, ƙaro mu, mu je mu bi layin haka. Ki sauri.
Sauri, anti, sauri, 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 janyo ƙofar.
Sannun ku dai ko?
Kin san shi ne?
Waye wannan?
Wa ya san mishi?
Ban san shi ba.
Mun kusa mu yi saɓani. Amina ko?
Eh, ni ce.
Da Allah idan babu damuwa ina so za mu ɗan tattauna.
Akwai damuwa, wani irin tattaunawa? Kaga malam, ni fa ba a kasuwa nake ba, ina da aure.
Ina sanar da aurenki. Maganar mijinki ce ta kawo ni.
Kin ga Anta Amina, ba ni na je na kama mana layi kafin ku gama.
Za ki iya shigowa ciki domin ina ganin zai fi ko?
Faɗi duk abin da za ka faɗa, ina jin ka a nan gurin.
A'a. Maganar da zo da ita mai muhimmanci ce. Ke kanki ba za ki so a ce an tattauna maganar da ta shafi mijinki akan titi ba.
Ƙarya kike yi, yarinya. Na riga ki.
Kin dai fi ƙarfi na.
Ta ina na fi ƙarfinki? Tun asuba na kama layi a nan wajen.
Ta yaya ban zo na ga abu a wajen nan maki ce kin riga ni zuwa? Ban gaje ni ba kika yi.
To ke ma sai ki ƙarfi ki bangaje ni ai. Allah ya sa a kawo wuta in ga ƙarshen munafukai da suka ki bada kwaɗa kuɗi a siya mai a tada inji.
To ina jin ka, ka sa ni a gaba sai murmushi kake mini. Me haɗin ka da mijina?
Abubuwa da dama. Amma haka kuke wahalar ruwa a unguwar nan?
Eh, rashin wutar lantarki ne.
To amma duk da haka sai babu inda kuke zuwa ku sayi ruwan sai kun je kin ɗebo da kanki.
Ka ga malam, in baka da abin da zaka faɗa min, in buɗe motar nan in fita. Sai wani yaudara ta kake yi? Na ce maka ni mata aure ce, ka ce ka sani maganar mijina ce ta kawo ka. Amma sai ƙoƙarin yaudara ta kake? Haba malam.
Kwanta da hankalinki, Amina. Na san kina cikin matsala tun lokacin da mijinki ya shiga hannun jami'an tsaro. Amma ban san matsalar ta yi tsananin da ko ruwan wanka ba kya iya siya ba sai kin je kin ɗauko da kanki. Yanzu da za a ce miki Sambo zai dawo, za a iya sakin Sambo ya dawo gida. Za ki so haka?
Sosai ma kuwa, kullum addu'a da nake kenan in ne sallah, Allah ya kwato min shi.
Allah ya karɓi addu'arki.
Allah isa. To kai waye?
Ni? Sunana Ismail Kalla, makusanci ne ni ga mutanen da Sambo yake ƙoƙarin bayar da shaida a kansu a kotu.
Su tsohon gwamna da kafu gwamna?
Ƙwarai kuwa, ashe ya gaya miki. To kin ga abin da nake so da ke. Ki je ki same shi ki bashi shawara kafin a kai shi kotu. Domin an kai shi kotu, kada ya sake yi wani bayanin da zai shafa wa tsohon gwamna ko Yakubu Kafi gwamna kashin kaji. Da zai yi hakan, to mu kuma za mu tabbatar miki da cewa ɓangaren mu mun yi duk yadda za mu yi muga cewa ya fita daga hannunsu lafiya. Sannan kuma mu ba ku kariya ke har da ma kuɗin ɓatarwa.
Ni kawai so nake kawai ya fito.
A'a, ai kina buƙatar kuɗin kashewa. Dube ki fa, kina buƙatar kariya. Domin idan ya je ya faɗa magana akan mutanenmu, to Allah ne kaɗai zai raba mu da ke. Ke ba ma ke ba, hatta duk mutumin da ya shafe ki, sai mun ɓatar da shi. Ke har mahaifiyarsa ma ba za ta tsira ba. Wani lokaci mutanenmu fa ba kirki ne da su ba, Amina. Idan suka kama mutum, kin ga wannan yarinya da na ga kun fito tare ƙanwarki ce ko?
Eh eh.
Za fa ku iya neman ta ku rasa.
Dan girman Allah. Dan girman Allah ku gaya min ko me kuke so zan yi. Ku gaya min ko me kuke so zan yi.
Wannan dai maganar da na faɗa miki ita ce. Ba ma so ya je ya bayar da shaida a kotu ya faɗi wata maganar da zai sa a kama mutanenmu da laifi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kaɗan kenan daga irin mutunci da kulawa da karramawa ta mutanenmu. Duk mutumin da ya raɓe mu zai warwasa son ransa. Za ki iya tafiya, sai na ji daga gare ki. Zan sake neman ki har gida, kamar yadda mutanenmu za su neme ki in har baki ja masa kunne ba. Kin wa kanki, da ma kin sani kin ɗauka.
Mu tsaya ma a nan ba sai mun yi nisa ba mu tattauna.
To, man gaba yanzu ya kake so a yi yanzu?
A'a. Duk abin da alkali ya ce mana ai mu fito mu sasanta kanmu. Saboda haka Malam Nura, duk iya adalci da zan maka na riga na yi maka. Sai ka faɗi yadda za a yi.
Akan maganan kuɗin da kake bi na bashi wanda ci aurenka. Na san su ba wai ban san su ba ne. Maganan bashi ne da na ci na 470,000. Ko ba su ba ne?
A'a, da 75.
Shikenan, mu je da 75. Da 75. To amma a haka yanzu da kake gani, gaskiyar magana zan yi iya ƙoƙari na. Zan duba zan iya ƙoƙari na in samo kuɗi 80,000 in danƙa su a hannunka. Alashin in Allah ya kai mu nan da wata biyu in Allah ya yarda zan cika maka kuɗinka. Ba shi kenan ba?
A'a, gaskiya wata 2 yayi yawa. Idan so kake in koma in gaya alkali sasancin ba zai yiwu ba, in koma mu je tare.
A'a, wai Mangabo, ni abin da ke so ka sani a wannan magana. To ko ka ce za ka je ka gaya masa, wallahi ba ni da abin da zan iya maka wannan magana kenan. Bakin abin da na san zan kenan. In kuma ka ce ba haka ba zan a koma, mai sauƙi ne sai a koma.
To shikenan. Amma dai ka tabbata nan da wata 2 na samu kuɗi na.
In Allah da zan baka nan da wata 2. Shi ma din sai ka hada da addu'a Mangabo. Don lamarin duniya nan yadda take kenan.
Shikenan. Koma mu je mu masa bayani.
Kai ana cewa ka biya wata 2.
Baba, salamu alaikum.
Alaikum salam. Ha? Alhaji.
Sannu dai.
Yanzu kake tafe?
Eh.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutane na duk lafiya?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Ban daɗe da zuwa ba, ina ƙoƙarin aikawa kenan sai ga ka.
Ni ma yanzu daga kotu nake.
Subhanallah. Ya ake ciki?
A'a. Ai magana ba wani ya kai ko ina ba ne. Eh.
Daman ni ma na zo kan maganar da muka yi kwanakin baya ne.
Wace magana? Haba Alhaji. Haba Alhaji. Ka ce ni ce na gaya maka i kuma za ka ɗan tawa ba a zuciyarka? Haba Alhaji, ba ni ba ne. Ai na ce da ka i ne.
To na gode.
A ba za a canza ba. Haba Alhaji.
To alhamdulillah.
Eh.
Na gode.
Wallahi tallahi ina.
Na gode sosai.
Eh.
Na gode.
Madalla. To bari in shiga in cikin Eh.
To madalla. Yawa.
A'a.
Na gode sosai.
To. Neman nan ina nata. Yanzu kuwa. Salamu alaikum.
Dalla gafara. Kina ta jiro sai kin kwashe ruwan ne?
Wai ke ni kika raina a gurin nan? Ya za a yi ki ta zuwa kina shiga gaban mutane sannan ki ce ki riga mutane zuwa? Haka ma fa kika min ɗazu.
Asabe, Asabe, nan ma kin zo nan ki nuna halinki. Kin ɗauka, kin ɗauka, kin ɗauki ruwan nan, amma ba za ki haƙura ba. Asabe, bar gurin nan.
Ka gani baban di bana son magana da kai. Kaga an mana tsakani da kai, an mana katanga tsakanina da kai, bana son magana da kai.
Asabe, ba katanga ba, ko katanga ƙarfe akai tsakaninmu da ke. Ba za ki ɗebi ruwan nan ba, na gaya miki wannan rashin adalci ne, kuma ba ma goyon bayan rashin adalci. Ba za ki ɗebi ruwa a gunnan ba sai kin tafi.
Wallahi sai na ɗauka, wallahi sai na ɗauka.
Asabe, ki bar gunnan wallahi ko kuma in sace ki.
Sai ka sace ni tunda tayar mota ce ni, ba mu muka haɗa kuɗin da aka sai mai aka sa injin ɗin ba.
To ko da kuɗin ki aka haɗa aka sai injin ko kuma aka sai famfan, wallahi ba za ki ɗauka ba sai kin bar gunnan. Ba za ki rashin adalci da ni ba, na fi ki rashin mutunci nan.
Ka gani baban di ka dakata, duk wasa ayi wasa banda wasan duka. Saboda ni kaga duk abin da za da ni bana sa taɓa lafiyan jikina, kar ka taɓa ni, kar ka taɓa ni, ni na gaya maka.
To na rantsi da Allah in dai baki bar gunnan ba Allah ya karɓe ki. Bari in ga lamari, ni za ki ba hauka.
Ke? Wa ya ɗora miki wannan ƙaton bokitin haka mai nauyi? Salon a tsofan min da ke ko? Kuruci dangin hauka.
Umma. Umma. Tare suke da baba ko?
Ina ɗaki.
Ina Anta Amina?
Ta tafi kai wasu tsamba ziyara.
Umma, dan Allah dan Annabi ki lallaba min Abba. Ba na son auren nan. Umma, karatu nake so nai.
Safara'u, tun da ida muke buga da shi, amma abin ya gagara.
Ke, ya zaki zo ki rubuce? Kin san kina da bako a waje. Tashi ki shirya ki fita ki same shi.
Ha! Malam, ba ta son mutumin nan. Ba ta son sa.
Ba ta san shi. To za a yi? Kina ga mana wani magana kuma kina da mantuwa. Da can da ni neme ki dan ke kina so na ne ba daga baya ne kuma.
Malam, ba maganar mu bace ba fa. Maganar mu ta riga ta wuce. Ana maganar yarinya. Kana ga yarinyar nan ta ɗauko karatun ta targen targen. Tana so ta samu ta gaba ta cimma burinta.
Batul, don Allah ki rinka mai da hankali ki ji magana. In fa baki manta ba, wannan abu ban ga yadda zan iya ba. Kuɗin bawan Allah ne ya zo ya sa shi a hannuna ya bani na je da fitattun rigingimin da ke kanmu. Gidan nan gaba ɗaya a rikice ki. Allah ya ji mana shi. Eh? Wannan sila da Ubangiji Allah ya kawo mana fa mai kyau. Kin gane? Da ɗauki kuɗin da zo na bibbiya, ke yanzu da ban bibbiya ba shi ba mutanen nan ƙyalin da za su yi. Da ina ce kila masu dukiya sun je sun tsare ni a gidan maza ne ma da mijin Amina muna kusan.
Me ya kama maganar mijin Amina kuma?
A dan ba zan kawo maganar mijin Amina ba, ba shi ne lalatacin ba, ba lalata shi kai shi aka kai shi can ba.
Malam, arziki ba na Allah ne.
Arziki na Allah ne amma akwai sila. Akwai sila. Akwai sila.
Ni da malam ina gaya maka.
Safara'u, don Allah ki saurare ni ki daina wannan kukan. Wallahi ban zo da niyyar na cuce ki ba. Dan Allah ki daina wannan kukan da kike. To za ki shiga mota.
A'a.
Magana ɗaya kawai zan gaya miki. Shiga mota, Safara'u. To. Ngona. Shiga da su gida.
Ba na so.
Riƙe ki shiga da su.
Faɗa za a min.
Kuɗin? Kuɗi yarinya? Naira ba a mata haka, yarinya da kanki ma za ki sako. Hello? Honorable, lafiya kalau. Alhamdulillah.
Lafiya, wallahi wasu sungulloli ne suka tashi na fita. Eh, da banki da dai 'yan sauran wurare. Yes sir. Oh, kana ofis ɗina? Ai ban ga ta zama ba. I'm on my way, sir.
Yes, come in.
Sannu malam, na kawo.
Dakata. Ba zan amsa ba. Tun yaushe na ce muku kawo assignment? Tun 12. Duba wanke ƙarfe nawa yanzu?
Leti minti 10 na yi kawai, don Allah malam.
Dakata. Kar ki manta na faɗa muku cewa duk lokacin da na ba da assignment kuka ɓata min lokaci ba ku kawo da wuri ba, to ba zan karɓa ba. Kun zo da ni har minti 10?
Ba haka ba ne, wani wankuna ne ya rasu shi ya sa ban kawo da wuri ba.
Oh, Allah sarki. Allah ya ji kansa. To abin da za mu yi, ina tunani ki koma ko? Kin ga sai ku yi masa addu'a. Kya ce ina yi wa mutanen gidan ta'aziyya. Get out. Yar wahala sai ki ta yi ai. Kai. Aiki da aikin yi wallahi ba zan ɗaga ba.
Sannu malam.
Rufi, Rufi. Ke ma sun za ki kawo assignment ɗin naki a late?
Ash, Allah na. Na gaji.
Na ga kin nemi guri kin zauna. Fita ba zan yi. Kawo, kawo, kawo.
Kaga, ni fa ba wani abin kirki ne a cikin ba.
To, ai an saba dama.
It's hot.
Ya, wallahi na sha shi tun ɗazu ne, so ya huce.
Kaga, tunda na ga sauri kake yi, yanzu mu je ka sai min wani ruwan sai na sha. Mu je?
Hello, mama. Faiza? Me haɗa ki da namban mama? Kin ga, Faiza kina ji na? Tsaya ki ji, please. Don't do anything stupid. Kin ga tsaya yanzu ba wa mama wayan. Na'am mama. Eh wallahi na san da zuwanta, na san za ta zo. Ok, gani nan, gani nan mama ta jira ni. Gani nan, gani nan, gani nan.
Lafiya kuwa?
Rufi mu je, wallahi mama na ne ba ta da lafiya.
Oh, sorry fa.
Mu je, mu je, mu je. Eh, mu je.
Ah, wannan. Wannan ai sai ku.
Kwamishina, an kama abu kana sai mu?
Ai ni ba gwanin zaki ba ne.
To.
Da kayan sanyi, da dai shayi ne, to a nan muka fi ƙarfi.
Ran sa sakatariya ta kawo.
A da Allah bashi, da Allah bashi. Bashi, no, no, no. Ba damuwa, ai ba ma daɗewa zan yi ba. Abu ne wanda ya kamata a ce na buga maka waya.
Okay.
To amma sai na ga maimakon buga wayar gara na zo na same ka mu yi magana.
Gaskiya ne.
Magana ce akan kwantaragen ku.
Yawa.
Eh. To wannan lokacin dai sai dai a yi haƙuri domin gaskiya ba a dace ba.
Kwamishina, ba a dace ba, ba a bayar ba ne ko me ya faru?
Eh, to an bayar amma ban da ku.
An bayar amma ban da mu. Wace irin maganar banza ce wannan? Gwamnatin da muka kafa mu nemi kwangila ta hana mu? Mu ɗora mu sai motar, mu sa mata inji, mu sa mata taya, a mata sabis, mu mata ki ta tafi ta watsa mana ƙura, wallahi ba zai yi ba.
To, wannan karo dai na yi iyaka bakin ƙoƙarina, amma gaskiyar magana abin ya fi ƙarfina.
Idan ya fi ƙarfinka, mu bai fi ƙarfinmu ba. Ba dai ya nuna mana shi naman kai ba ne, tauri ne da shi? To wallahi gwamnatinmu ce kuma sai mun ci alfarmata, sai mun ci albarkata.
To ya za a yi? Abin da ni ya fi ƙarfina gaskiya.
Hello?
Na barka lafiya. Na barka lafiya.
Hello Lukman. Eh, ha, ka zo magana ne. Kaya ne za ka karɓa. Ka gane ko? Ka ci arziki, ni ma na ci arziki. Gaba ɗaya mu samu abubuwa. Kowa ya yi farin ciki ya ji daɗi. Ka zo maza maza, ina jiran ka. Ha ha. Malam Adamu, ba a nuna kurciya baka. Kuma ma, ai gara da aka yi yunwar halin kowa ya fito fili. No problem.
Amina, na rantsi da sarkin da yake busa min numfashi, na rantsi da sarkin da ya halicce ki ya halicce ni. Duk wanda ya taɓa ki ko shi da yake cewa zai taɓa ki, wallahi sai na ɓaɓɓalla shi kamar yadda kafinta yake ɓaɓɓalla tsoho kujera. Kin ji na gaya miki.
A'a Sambo, don Allah kai haƙuri. Kai shiru da bakinka. Kai abin da mutanen nan suke so. Wallahi mutanen nan, in dai ba kai ba za su cutar da mu.
Kina larabu da su, ƙarya suke. Ba wani abu da mutum zai sai mana. Akwai wani wanda muke jin tsoro ne? Akwai wani ƙato da ya sai buɗe min ido? Babu. Kai wallahi ko shi ɗin ƙarya yake ba zai iya taɓa ki ba. Kin ji na gaya miki.
Sambo, sanda za su taɓa ni kana ina Sambo?
Amina, wai so kike wanda yi sanadiyar mutuwar mai sunan mama ya tafi a banza? Idan haka kike so Amina, shikenan zan sa baki na kwaɗo. To idan ku haka ne kina so a hukunta shi, to ki sani babu wani tsinanne da yake cikin waccan gwamnatin da ta gabata. Kowaye shi da yake da hannu a cikin wannan maganar ta mutuwar mai sunan mama da zai hana ni in je kotu in faɗi gaskiya. Wallahi sai na faɗa.
Sun fara barazana. Za su hallaka iyayena. Har da gwaggwata kama kafin su dawo kaina. Sambo ya zan yi?
Ƙarya suke, zo ki ji. Amina, bari in gaya miki, babu wani mutum da ya sai taɓa ki. Yanzu in kin bar nan zan tura ki wani guri. Akwai saƙo da zan aika ki da shi. Za ki je za ki ga wani abokina zai zama kariya a gare ki. Duk wani ɗan iska da ido soki da niyyar zaluntar ki ko taɓa mutuncinki, wallahi zai yi maganinsa. Amma ki sani Amina, na rantse da wanda ya halicce ni, na rantse da wanda ya halicce ni, duk wanda yake da hannu a mutuwar mai sunan mama, wallahi sai na ga bayansa.
Sambo, Allah ya baka sa'a. Allah ya taimake ka akan wannan yaƙi da za ka yi. Ya dafa maka.
Madalla.
Da alaman Fa'iza furar nan ta yi miki daɗi.
Sosai kuwa mama. Ina son fura ai. Musamman fura da zuma.
Allah sarki. Amin wa alaikum salam.
Mama?
Ka shigo?
Wallahi na shigo. Ta iso kenan.
Wallahi yarinyar kirki.
Gaskiya ne.
Wai da za ta zo me yasa baka sanar da ni ba ne? Ai da na mata sinasir.
Wallahi mama da yake Tana ta rarraba min hankali na, za su ce min za ta zo yau kuma ba ta zo ba ko gobe, so sai ban da tabbas ɗin ranar da za ta zo.
To daga yanzu in za ka yi baƙi ka danga sanar da ni.
To insha Allah mama, insha Allah. Na ce tashi sai mun je in dropping naki a gida ba?
Na. Ba inda zani sai na gama shan furata.
Ka bata ta sha furanta.
To mama.
Mama sha ƙaru.
To shi ke bari a ƙaro miki.
Faiza. Me kika samu Hajiya kika gaya mata?
Ban gaya mata komai ba ɗan rainin hankali. Sati 2 kenan na baka ya wuce. Yanzu zan ƙara maka kwana ɗaya. Idan ba kuɗin aure gidanmu ba, don kuma na ji shiru, zan zo in samu hajiyanka in gaya mata. Ta kusa samun ɗan jikalle. Zo ka buɗe min mana.
Kin ga a tsaya. Ni tsaya in zuba na da kaina. Ba nan zuba wanda zai ishe ni da kaina. Hakurin? A'a. Ya haka ne? Kin ga miƙo min kulan gaba ɗaya nan, ya nake ganin kuna neman ku kwashe, ba ni kulan.
Mai hali dai ba zai daina halin shi ba. Yan saboda Allah ya zaki da wannan abincin.
To, ni ma daɗi haka na gani. Eh, jiya fa doctor ya kawo list ɗin abubuwan da ya hana ta ci. Ina kaga. A'a.
Makira. Ki zauna ki gama tsara masa duk abubuwan da kike so ya rubuta, sai ya rubuta. Shine zaki ce an hana na ci ko? To ba wanda ya hana na cin komai. Me ya haɗa kifi da rashin lafiya? Ai ba ruwan kifi da rashin lafiya.
To ai shi kenan. Rayya ba za ki zo na ba ne?
Wato, na lura dai akwai kwaɗayi a cikin gidan nan. Abin da za a yi gobe, zan sa a shirya barbecue a cikin gidan nan. Mu gayyaci mutane a ci a sha.
Ya da maganan gayyatar mutane haka? Ai ba wanda za a gayyata. Salon kawai mutane su zo su kama ɗaukan hotunan selfie. A je 'yan jarida su samu dama su jona hotuna a jera raguna ga sasu a baya a ce ga abin da muke yi. Ai ba wanda za a gayyata. Mu kaɗai za mu yi abinmu.
Gaskiya kan, dama yanzu sun soma zarginmu da cewa wai mun yi sata.
To ka gani.
Shi arziki ne alhamdulillah. Allah ya hore. Ba daga kanmu ba har 'ya'ya da jikoki.
In Allah ya yarda sai dai baƙin ciki ya kashe su. A'a. To,
Menene?
Hajiya Gaji nake gani, matar kafa gwamna.
Ina zuwa, bari in same ta a can falo.
Ok. Ke ke ke. Wasan zuciya. Ba ni.
Hai.
Kin san ina son kan kifin shi ne kika ɗauko da zaki saka a naki.
A'a, haba mama.
Mama me?
Ranka ya daɗe. Ya za a yi a ce ba zan sake ganin sa ba?
Ai na gaya miki, ƙin Allah ne da san a gabayanmu. Amma kar ki damu. Insha Allah za ki ga Yakubu nan ba da daɗewa ba.
To amma shi Matawallen ya za a yi na samu na gan shi?
Ai wannan babban mutum ne. Ki gan shi? Wannan tsakaninmu da shi ne. Matawalla ai mai gidana ne. Ko abin da nake gaya miki ba ki yarda da shi ba ne?
A'a, na yarda ranka ya daɗe, na yarda da kai. Ni dai yanzu duk abin da za ku yi don Allah ku taimaka a fito da shi.
Insha Allah, insha Allah.
In ka ya daɗe idan kuka je don Allah ku ce ina gaishe shi.
Zai ci.
Dama ba shi kawai.
No, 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 no. Idan akwai wani saƙo, ki gaya min, ai za mu isar mishi da saƙo ko?
Dama ina so ka gaya masa cewa ina ɗauke da juna biyu.
Dino Boy.
Ku gaishe da His Excellency.
Yawwa, sannunku. Yawwa, sannu.
Babies, ku zauna ku ɗan jira mu, bari in ɗan ga His Excellency. To, Your Excellency, ga su nan fa. Sai wacce kake so.
Rayuwan shi ya canza kalar rayuwan shi yadda ka san shi da. In ka san gayen nan da yadda yake yanzu ba haka yake ba.
Ina da labarinsa.
Gaskiya gayan nan kana da mutane.
Ai in dai mutane irin waɗannan ne, baka ga komai ba ma, Your Excellency.
Yana samun ɗaurin gindi a gida ne, gidansu ba kwaɓa da abin da ya ga dama shi yake yi.
Su ne ƙasar nan, ɗan gwamna ne fa.
Don haka duk lokacin da kake buƙatan kaya, ka sa oda kawai, za ka ga kaya lokacin da kake so. Ka ga waccan mai dogon gashin? Afra kenan. Yar gidan Ambassador Muktar Bala ce. Yarinyar ba ta ji, amma fa akwai harka.
Good.
Ai ina jin za ka san mahaifinta ma kafin ya zama ambassador. Dan ya taɓa riƙe.
Shut up, Dino, ba shi nake son ji ba. Ka gane, ni fa duk babies ɗin nan sun man, ka bar min su kawai.
Kai, Your Excellency, babies ɗin nan za su ja mai ba.
Kai, idan Pacific Ocean za su ja, ni zan iya da su.
Na san za ka iya yanka ne, girman ka ne ake.
To kai da ka sani.
Anyway, tun da ka ce haka, yadda ka ce haka za a yi kawai.
A baba, ai ga harkan man nan mata ta so.
Good.
Ka gani? Kaɗan jira ni kaɗan, bari in ɗan ga wani babban mutum yana filin parking yana jira na.
Girman ka ne, Your Excellency. Kai, gayan nan. Eh?
Ya kace ne, ka san kai nake jira.
Don, babban mutum.
Very good. Yanzu ka san me? Ka koma ciki wajen mutanenka. Zan neme ka kowane lokaci daga yanzu. Ka ji ko?
Okay.
Dakata. Ita Fa'izan nan da kake magana a kanta, Yarinya ce ne ƙarama?
A wallahi ba yarinya bace ba. Idan da a ce ta yi auren wuri ma da tuni tana da 'ya'ya yanzu.
Kuma har ta yi sake ta yi ciki? Ƙarya take. Ƙarya take yi, kaji malam. Babu wannan magana. Ali zaki, Ali mazan fama, ga danga kusar yaƙi. Kada ka bari ka yi sake, ƙaramar 'yar iska ta raina wa manyan 'yan iska wayo. Idan da gaske ne tana da cikin, ba za ta taɓa ce maka ka aure ta ba. Sai dai ta yi ƙoƙarin hanyar da za a yi a zubar da shi.
To ai ka gane, tana min barazanar cewa ta je gidanmu ta gaya mahaifiyata. Sannan ka san mahalin mahaifina idan har
Ƙarya take yi wallahi. Ba za ta iya komai ba. Cewar ma za ta faɗa wa mahaifiyarka shi ya ƙara nuna tabbatar da cewa ƙarya take yi. Ta yi amfani ne da sunan mahaifiyarka don ta tsoratar da kai domin ta cimma ƙudurinta a kanka. Idan da gaske ne tana da cikin, za ta bari wani ya sani ne ma? Ai ba ƙaramar yarinya ba ce. Look, da moto ka zo ne ko kuma a lafiyar kake?
Da mota ta na zo.
Good. Bari Your Excellency ya dawo mu gama da shi. In ya so sai mu je ka kai ni gidan su Fa'iza. Jos, ka gabatar da ni a matsayin friend ɗinka. Mu gaisa da ita. In ya so ni kuma zan lalubo maka bakin zara.
Dino, Dino. Dino, in babu kai mun shiga uku.
Ai na gaya maka, duk yarinyar da iyayenta suka ce je ki kya gani.
Ku za ta gani.
To ba kowa za ta gani ba, mu za ta gani. Idan ku ta gan mu, to wallahi ina mai tabbatar maka da cewa ita da gafara sai ta mai keke. Kai idan tafiya ta yi tafiya ma ta mai keken ma ba za ta ji ta ba, dan ba za ta ji da barba wallahi. Ballantana su wata Fa'iza ƙaramin kwari da Allah. Zo mu tafi da Allah. Ya ne abokina?
Wallahi, wallahi gabaki ɗaya bana jin daɗin jikina, wani iri nake ji sai a slow. Kawai da sai a slow ne.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Wa alaikum salam.
Sannunku.
Yau sanninki malama.
Malama. Malama a haka?
Ai duk wanda ya kalle ki ya ga cikakkiyar 'yar Islamiyya.
To yan Islamiyya suna nan dai suna zuwa, amma ni dai sai jifa-jifa.
Kun ga, na fuskanci ku hirar nan taku ta ɗauko daɗi kuma ta fara ƙayatar da ni. Bari in katse kafin ku ci gaba in gabatar muku da kanku ko? Fa'iza, wannan abokina ne. Sunan shi Zaharaddini, amma ana ce mai Dino. Dino, Fa'iza da nake baka labari matata da zan aura.
Fa'izar Malam Ali kenan.
Nan da wata ɗaya ba, insha Allahu. Me yasa baka so ka dinga faɗa lokacin auren mu ne? Dino, auren mu saura wata ɗaya in Allah yadda.
Lalle kam za mu sha biki. Gara da Allah ya dada ni ƙasan da wuri. Ai ina jin kafin na koma US za a yi bikin ko?
Insha Allahu ba on 10 za ka koma ba?
Yes.
So definitely kana nan kenan.
Nice plan. Good.
Ga ƙanwata Bara'atu. Bari in
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wunin ku?
Ba wani ina wuni. Ana tunanin ba za ki zo ki gaishe mu ba. Kin san ko yanzun nan nake tunanin ki a cikin zuciyata. Sai kuma ga ki kin zo.
Kamar ya tunanin ta kake a cikin zuciyarka?
La. Kin ji ya Fa'iza, na shiga uku. Allah ya baki haƙuri. Sai an jima ku.
Ina zuwa da Allah.
Okay.
Abokina.
Yani?
Ka san Allah, yarinyar nan ƙarya take, ba komai a jikinta.
Dino.
Haba abokina, kana ganin yarinya ƙaƙƙarfa tana tafiya da kuzari a jikinta. Ba wani alamun kasala, ba wani alamun tashin zuciya, ta kalle ka ta ce ma tana da ciki.
Allah.
Haka mata masu cikin suke?
Allah.
Kaga, look, let go back, zan gaya maka yadda za ka yi. Ƙaramar 'yar iska ce kawai.
Abokina, by the way fa, yarinyar nan fa yar uwar Bara'atu.
Yani.
Gaskiya kayan ya mun wallahi.
Kai. Dino, ita wannan Bara'atu da ka gani ba fa irin taku ba ce. Ita 'yar Islamiyya ce. A'a, gwaran gaya maka.
A ba tsaya, dakata, dakata. Samun jaye mana baba. Ba irin ta ba bace ko kuma ba irin tamu bace yar Islamiyya.
Dino, Dino, duniya. Hello? Ga nan ƙofar gidanku ina jiran ki, na iso.
Wannan ai.
Kai? Wai dama kina kusa da ni ma kike ce min kuɗin waya?
Ai Fa'iza ce, kuma ko me ka ɓatar a kanta ina tunanin ba laifi ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma ko yanzu da muke tsaye idan na ce ka kirawo ni mu yi magana ta waya, ina jin ai ba asara ba ne ko?
A ƙwarai da gaske, a guje babu gardama zan kira ki.
To yanzu ina muka tsaya maganar mu. Ko da yake maganar da muka yi da kai jiya ya tabbatar min da ka amince za ka aure ni.
Sosai kuwa na amince.
To kaga yanzu sai kai ma magabatanka magana su zo. Kaga sai a sa ranar nan da wata ɗaya a yi kafin cikin nan ya girma.
Haka ne maganar ki gaskiya. Amma Faiza, ina fargabar gaskiya kin ga muna da sauran lokaci fa kafin auren nan.
Ban gane me kake nufi ba. Wai so kake asiri na ya ne, so kake in haihu a titi?
Faiza, haka nake so. So nake sai kin haife min abin da yake cikin ki. Kin ga idan kika haihu sai a haɗa da shagalin aurenmu da kuma shagalin haihuwar ɗanmu. Ah! Thank you, mai jego.